Gashi nan ya tarewa Alƙanin Bello autan Fafa. To. Wallahi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga don nan tsakanin Dogo Mai Takwasara da autan Fafa. Wallahi autan Fafa wato yana ganin cewa garaɓasa ta faɗi. Wallahi gashi nan shi ma ya ce zai lasa. Gashi nan amma Dogo ya kama sura. Wallahi wannan sura da Dogo ya kai mai da ya same shi da an gama. Gashi nan. Wallahi Dogo ya kama sura. Wato ya ce wai ba za ka tsaya ba, ce ni dan mahaukaciya ne ka bige ni. A in ji autan Baba. To Allah ya kiyaye. Na ba zai iya ba. Ko ya haƙura. Dama dai Dogo.
Ya ‘yan kallo, ayi? Eh, me kuka ce?
To Dogo ya tare daga fa. Wolo Dogo ya tare daga. Alƙalin Bello ya ki tubewa yau ma. To. Dogo ya dage sai ya ɗau fansarsa.
Salamu alaikum, ‘yan kallon arewa da na kudu da na kudu mana. Autan Fafa, kai autan Fafa, ka yi niyyar yin tamban nan ko za a buge ka wallahi ka zo kai. Kai tamus ne wallahi, ko baka zauna da Mamman ba.
Daga ‘yan kallon kudu da arewa da gurma da Jamus. Wanda ba ta rabo ne, ko ba ka ba kanka sai da Allah ya ba ko ba haka ba ne. A duniyar dambe ne, dambe mu da Alƙalin Bello ba a tunani ya buge ni, amma da yake rabo ne ƙarya ta ƙare. Ko ba haka ba ne? A wajen Fafa ba yau muka fara dambe da shi ba, ko a Zariya muka fara ba yau ba ne, tun yana matashi tun kafin ma dambe ta take, ko ba haka ba ne? Ko kuma mu ne abincin mu Allah ya ƙara hoto yana iya buge ni, ina iya buge shi, ana iya tashi duro, ko ba haka ba ne? Dambe sai mai rabo, ba wani sai dai Allah.
To ga can dai. To ga dai da manan a Bagon Manta ya karɓi damban. Wallahi ga nan Bagon Manta da shi da Dogo Mai Takwasara.
To masu kallon mu, ga dai damban nan. Bahagon Manta, Dogo Mai Takwasara. Wallahi ga damban nan. Wallahi ga Bahagon Manta nan. Shi ma ya ga dama dama. Ya ce tun da na ga daga an fara ana taɓa Mai Takwasara faɗuwa yake. Ni ma bari lallabo. Rama kisan da ya mun. Wallahi ga nan.
Allah ka kawo haɗuwa ga ɗan gaba. Targaɗe rauni kariya Allah kiyaye. Dini na gode. Ba a shan ruwa. Dawa. Dawa sale. Dawa sale ba a shan ruwa. Ya ci maza.
To an raba dai dan ba an ba mu san wa za mu ce an kwata.
Ya kamata a ce manyan yan damban nan ko da su sha kiɗa. Ai ya kamata a ce sun kome. Manta. Manta. Sarki Sani Yaron Mamma ya ce idan ba za su kome ba sai ga ni ga rogen ga Sani Yaron Mamma. Ga idan Allah ya kai mu ito damban nan guda biyar za a yi su, mutum 10 ne za a kashe biyar a bar biyar. Yawwa, yawwa, hanya ta daga garuwa. Tito ya ce 1000 in za ka zo ka zo, amma dai ana irin wancan sai ranar Lahadin za mu zo, in ba irin wancan na Lahadin za mu roƙe muwa. Amma dai ranar kwanakin Tito na gaba da kai za a dinga shawara. Wallahi. Saboda mu da muke zuwa yau da gobe ɗan Lahadi kuma sai su zo su tsada. Nan gaba daga na ya niyya ke zai ban banza a yi daure daga na Abdullahi na Ashifa. Dogo mai wasa dogon gindi.
To ga dai damban nan tsakanin Bahagon Shagon Mada. Wannan Bahagon Shagon Mada yana da zafi, shine mai jan wando daga ɓangaren kudu, mai bakin wandon daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan.
Magana a saurara. Zo nan. Magana a saurara. Yanzu ne duk can wurin da kake zagaye-zagaye baka zo jami'a ba. A nan ka shiga dambe, nan ka koyi dambe. To wannan yaro shi ne shagon da a da kenan. Yanzu ya zama shagon nan Aliyu ko? Ɗan Aliyu ko?
Ya ce ya koma kudu tun da daɗewa. Ya ce kuma a gaya maka duk wani mai tashe a ɓangaren daga Bello, daga Ramadan, daga wani ɗaya. Ya ce yanzu ya zama garkuwar Kudawa. Sarkin yaƙin Kudawa ke nan a shafa. Ga sarkin yaƙin Kudawa. Ya ce kuma ya zo Kano ba wani shege. Sarkin yaƙin Kudawa kenan. Ya zama sarkin yaƙin Kudawa, ba wani shagon ɗan Aliyu a halarci ma can. Sarkin yaƙin Kudawa gare ka, sarkin yaƙin Kudawa, sarkin yaƙi na Kudawa, sarkin.
Kamir. To, gani ta hada da Ramadan da shagon Inda wanda ya koma ɓangaren kudu. To, waɗannan su Dogo Mai Takwasara, su Bahagon Mai Bulala. Jalo, ɗan Suru, ga su nan sun taso. Ta. To, ga dan nan tsakanin Lagada da shi da ɗan ɓangaren Gurmaɗa. Walla ga dai damban Lagada nan ta. To, Lagada ba ya fara ɗaukar makamai. Shikenan, Lagada ya yi kisa, Lagada ya bige shi, Lagada ya kashe, ga Lagada nan ya ce sewa, Lagada ya fara cin yan Gurmaɗa ba. To, ga dan bana tsakanin ɗan Bakude da shagon Mai Takwasara. Ta. To, ga ɗan Bakude nan mai wayo, wallahi ɗan Bakude wayan tsiya ne da shi, wayo. Aina, to, an kusa rutsa ɗan Bakude ba, an kusa rutsa ɗan Bakude, ɗan Bakude mai wayo, wannan yaro Allah zuba man wayo, gashi nan. Ba ya yarda a matsayi shi, gashi nan. Ɗan Bakude, ɗan Bakude.
Bagon mai bulala cikin Jamusawa ana babu kowa ba kowa ba kowa. Ga dai Dogo Mai Takwasara nan, dogo na dinga maganin yaro. To masu kallon mu, ga wani dabi nan an haɗa yanzu. Ramadan da shi da yaron nan wanda ya komo ɓangaren kudu daga arewa, wanda yake a shagon Inda, amma yanzu ya bar shagon Inda ya dawo shagon Alim Bata Isaka. Gashi nan ya dawo ɓangaren kudu. To, da dai Ramadan abokinsa ne, amma yanzu dan ya haɗa dole tunda ya koma kudu. To ga dai Ramadan nan mun gan shi a tsaye, amma a haka muna ganin kamar ya nuna cikinsa ya mutu da wannan damban, amma dai za a zo a yi damban za mu gani.
Ramadan Garba Ramadan. Ramadan ka sani yaƙin da ya ci ɗan yalo na arewa wallahi ba zai barka ba.
To, wallahi wannan dambe.
Yakin da ya ci shagon hannun ƙanin Bello wallahi ba zai barka ba. Hankalin direba kan su tiyari doron uban na kai. Kai sarkin yaƙi, kai sarkin yaƙin kudawa. Ana kana so za a baka tuta, in kuma ka lankwashe kuma shi kenan. Da haka ga tamban nan tsakanin sarkin yaƙin kudawa.
To, ga Ramadan nan yana addu'a, gashi nan shi ma sarkin yaƙin kudawa, a wato wanda da yake shagon Inda, amma yanzu ya bar shagon Inda ya koma kudu, wato dai shagon Zazu kenan, Zazu kenan. Yanzu ya ga dai damban nan a wannan lokaci.
Wannan sarkin yaƙin kudawa gare ka. Wannan kenan kura baban nana.
Gashi nan.
Ramadan na addu'a. Sarkin yaƙin kudawa na addu'a.
To ga dai damban nan.
Ka ba mai
Wallahi wannan damban mai abun mamaki, da aboki ne tsakanin shi da Ramadan, amma yanzu ga damban nan saboda juyawar lokaci ya koma kudu. Gashi nan Ramadan da shi ta za mu ga yadda wannan damba zai kaya.
kallo ga sanan
Ta Ramadan zai sallame shi ko zai sallami Ramadan?
ka ba mai rabo sa rauni targaɗe kara Allah shi kawar.
Wallahi ga dai damban nan.
Amma ba gare ni ba.
Wallahi ga damban nan.
Na nesa za mu
Komai zai iya faruwa.
Godiya ga mai jama'a ɗan sani ɗan abu da baban abu da ɗan Musa baban Musa.
To wallahi dai masu kallon mu gashi nan dai.
Sai ka zo uban Usmani Shehu baban Umar na Abdulaziz Yari. Kai jama'a, alherin Allah ya kai wa Alhaji Umar Sule Gogori dan Maliki Ifam. Sai na tuna da mai gida Alhaji baban gida katikan Mabalwa, matasan Jamus sallah na ƙasa da kewaye, ƙungiya ta ɗaukaka al'adun gargajiya. Sarkin yaƙin kudawa Ramadan.
Wallahi gashi nan. Wallahi ga dai damban nan.
Yakin kudawa.
Wannan dai dambe dole a yi shi da zuciya.
Gashi na
Da a Jamus yake ya fita ya koma kudu sakamakon wata matsala da ta faru a tsakanin 'yan damban.
fura da gishiri ya
Ta gashi nan dai.
kura baban nana zaki baba Abubakar Garba ƙara ɗaukan turmi na biyu.
Ta wala ga dai damban nan an koma, komai zai iya faruwa a damban. Gashi nan.
Ƙara lafiya. Na gode baban Yarima baban Fati.
To ya fara.
Illallah Ramadan. Sarkin yaƙin kudawa Ramadan.
Gashi nan.
Sarkin yaƙin kudawa Ramadan.
Wallahi gashi nan.
Kan kana aminci kan kana abasi kan nabi tobati. Na Allah na ɗahira baban wani da amanar janwai baran Ganduje dole kan wannan kinki Ramadan.
To wallahi.
Kashi na ɗauki ba daɗi ya haula fi shafin lahi.
To.
Ya fara wa Ramadan kaba. Wallahi wallahi ya fara wa Ramadan kaba. Kai nan Ramadan ya fara dafa shi, amma wallahi ya ƙi da dafar Ramadan. Gashi nan kada hannu yake, gashi nan billahi gashi nan dai daga Ramadan ya kai dafa zai tura hannun Ramadan. Ramadan ya fara ba dukansa. To amma mun ga irin Ramadan ya taba shi na wata bankarewa ko kuma dukan yake ji ba mu sani ba. Ga dai nan ban nan. Wallahi masu kallon mu. Wallahi ga dai labari ya ce aje a sha ruwa.
Idan za ka yi mai kiɗa, kai mai kiɗa shagon ɗan Aliyu. Eh, suka ce su shagon ɗan Aliyu. Eh, duk da haka kuma ai sarkin yaƙin kudawa ne shagon ɗan Aliyu. Ka damban na an koma turmi na uku. Allah ka ba mai rabo sa'a. Rana Asabar idan Allah ya kai mu, akwai ajo na autan fafa wanda za a yi daga ɓangaren arewa. Ranar Lahadi akwai kwata final wanda za a yi na mai martaba Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Ta. Ga dai nan ban nan.
La ilaha illallah.
Wallahi ga nan ban nan.
Kai sarki, kai sarki, abun babu daɗi, ana na ana ɗauki ba daɗi, la haula wala quwwata, abun babu daɗi. La haula fi sha'atin lahi, ya mutu ya dawo wallahi. Alquran ya mutu ya dawo. Abiyasu.
To ga nan ba. Ramadan yana sata sata.
Sarkin yaƙin shagon da Aliyu, sarkin yaƙin kudawa, shagon da Aliyu, Ramadan, abun babu daɗi, fura da gishiri.
Wallahi ga dai nan ban nan. Wallahi ga dai nan ban nan. Wallahi ga dai nan ban nan.
La ilaha illallah. Na nesa da bulo ta kallo.
Wallahi ga dai nan ban nan.
Na gode haka abu na kwankwason Kano nan mu. Kasuwa kamar wani sarki. Sarkin yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin yaƙin kudawa Ramadan.
Ta.
Sarkin yaƙin kudawa Ramadan. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Abun babu daɗi. Fura da gishiri. Ramadan. Sarkin yaƙin kudawa na nesa da bulo kai kallo. Gasu nan sun bi cikin larura. Allah ka ba mai rabo sa. La ilaha illallah. Ramadan. Sarkin yaƙin kudawa, shagon ɗanin, shagon ɗanin ba ta yi zakka. A nan ɗin kana jifa, la haula wala quwwata. Wallahi ya mutu ya dawo, ya mutu ya dawo. La haula fi sha'atin lahi. A ya ce na mutu taho ka ƙara sani. Ya ce na mutu taho ka ƙara sani. Ramadan. Shagon ɗanin Ramadan. Shagon ɗanin Ramadan. Haka take.
To ga dai lagada nan ya shigo ya ce da shi za a yi. Wallahi ga lagada nan. Lagada ya ce shi zai kama shi. Wallahi ga lagada nan ya dage fa. Ya ce wallahi a bashi shi zai kama shi. Ga ɗan gara. Garbe. To ga lagada nan yana ta. Ga dai dan Ramadan nan an dawo. Wallahi ga shi nan.
Ga dambe nan. Wani ga wani ƙato nan ya zo shi ma tabarkalla shagon Mai Takwasara. Wannan dai Mai Takwasara ne ya zo da shi daga jihar Kebbi. Wallahi ga nan da shi da autan fafa. Wallahi ga nan autan fafa da shi ba. Ga dai nan nan. To autan fafa tsohon ɗan damba ne fa. Wallahi in yi wasa autan fafa zai sallame shi. Ya tsaya hakikan, amma fa yana da ƙarfi wallahi. Dan in ka bari autan fafa wannan karban ya same ka, wallahi ba ka yi. Allah ya kiyaye. Ayya, wallahi autan baba fa ya san matas ya shiga, amma wallahi ya fito bai faɗi ba. Ga nan wallahi autan baba in dan wannan mai ƙarfin ya same ka wallahi ba kai. Wallahi autan baba ƙarfin tsiya ne da shi.
Na ɗauka sako ya baka ka gaya mu.
Ga shi nan dai. Allah kiyaye.
Autan Fafa shi ne yake buƙatar jama'a ranar Asabar idan Allah ya kai mu.
Ayya, wallahi autan baba, ayya, gaira wallahi ƙarfin tsiya ne da shi.
Ya ce a ba kuɗin tun da ba zai ba, tun da ba za ka yi ba sai dai a bar mai kuɗin.
Ayya, ya zama autan baba, billahi lazi ya zama autan baba gashi nan labari.
A banda kokowa tun da ba a maraɗin muke ba. Iman ba a maraɗin muke ba. Autan Fafa shi ne wanda za a yi wa ajo ranar Asabar idan Allah ya kai mu.
La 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 la. Kai, wala wannan ɗan Chinese ne. Bayan Chinese ɗin ma ga ƙarfi, ya ci tuwon dawa. Wallahi.
Ga damban na ana ɗauki magani.
Kaula wannan ya iya damba masifa bala'i za a yi da shi.
Turo na shi.
Wallahi in ya iya damba bala'i za a yi da shi. Wannan dai da kuke gani ba ƙaramin su mukumin ƙato ba ne ba.
Cikin Alhaji Amina Ado Bayero. Ta. Na gode Hajji Abba na Kwankwason Kano ɗan Musa. Allah shi kawo kasuwa mai amfani.
Ayya.
Kai jama'a, dogon dogo Mai Takwasara, dogon dogo Mai Takwasara, mai ƙarfi da mai wayo.
Wallahi ga nan.
Ana ɗauki ba da mai ƙarfi da mai wayo.
Ayya.
La ilaha illallah.
Yo yo shi kaina wallahi.
Dogon dogo Mai Takwasara, sana aiki rage wahala.
Ayya. Ayya.
Dogon dogo Mai Takwasara. A sha ruwa.
To dogo Mai Takwasara dai ya raba damban da yaransa ya ce ba za a koma ba. Kai can.